العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, yan uwa masu albarka masu kallon wannan tasha ta Wisal Hausa a duk inda kuke, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina farin cikin sake ganawa da ku a cikin wannan shiri namu na Musayar Basira. Kuma yau ma dai muna tare da wannan babban bako namu, Malam Abubakar Abdulsalam Muhammad, wanda idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tattauna da shi akan abin da ya shafi adabi da addini, cewa dan juma ne da dan jummai, inda a cikin wannan shiri ya yi mana bayani shin menene ma ake nufi da adabi ne, sannan me muhimmancin shi ga rayuwar dan adam, sannan kuma wane da ɓangarori ne shi adabin nan yake ɗauke da su. Muka samu misalai daban-daban, sawa'un a ɓangaren Larabci ne da kuma ɓangaren Hausa, abin da ya shafi waƙe da kuma zube. Duk wannan bayanai sun gabata. To yau in Allah so ya yarda za mu ɗora ne akan abin da ya shafi alaƙar adabi da Alƙur'ani mai girma, da kuma alaƙar adabi da sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da sauran ilmomi na shari'a, da dai sauran bayanai da za su zo daga baya. Amma kafin nan, malam, ina maka barka da zuwa cikin wannan shiri na Musayar Basira.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu masu kallon mu a ko'ina a faɗin duniya.
To alhamdulillah, a shimfiɗa da kuma gabatarwa ta gabata, sai dai in ce menene malam zai faɗi ko zai ɗora akan abin da ya shafi alaƙar Alƙur'ani ko kuma adabi da alaƙar shi da Alƙur'ani mai girma?
To, kamar yadda muka sani, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala wa ba'd. Alqur'ani littafin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar wa annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, wanda Allah ya saukar da shi da lafazinsa da ma'anarsa kai tsaye ta hanyar mala'ika Jibrilu zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda mun karanta shi muke da lada, wanda ya fara da suratul Fatiha ya kare da suratul Nas.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shine Alƙur'ani wanda Bahaushe yake cewa babban kundi, kamar yadda na ramba ya faɗa cewa Alƙur'ani babban kundi.
Allahu akbar. Gaskiya ne.
To, alaƙarsa da adabi shine Ubangiji subhanahu wata'ala, kamar yadda ya zo a cikin suratul Shu'ara, yake cewa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. To, Ubangiji ya ce ƙur'anin nan ya sauka ne bilisanin arabiyyin mubin, ya sauka da yare balarabe ko balaraban yare wanda yake ya kai matuƙa wajen fito da bayani dalla-dalla, mubin wanda yake mai bayyanar da abin da dukkan saƙon da ya ƙunsa, ko mai iya isar da saƙon da ya ƙunsa a irin salon da kowa zai iya ganewa. To, tunda kwa har Alƙur'ani ne da ya sauka akan Larabawa, to dole ne zai zo ya duba rayuwarsu ta kowane ɓangare.
Haka.
Ita kuma rayuwarsu a daidai lokacin wato cike take da alfahari da kuma fariya akan abin da ya shafi iya juya zance da magana.
Haka.
Ya tabbata kamar yadda littattafan adabi suka rawaito mana da littattafan tarihi cewa kafin zuwan Alƙur'ani ba wani abu da yake haɗa Larabawa irin wasu kasuwanni da sukan ci a duk shekara, kamar kasuwar Ukaz, wanda ita wannan kasuwa ce ta baje kolin al'adu, wanda a nan ne mutum zai tashi ya rera waƙa, ya faɗi waye shi, su waye iyayensa, me ya taɓa yi, wanda har ma a lokacin ne ake iya gane waye gwarzon shekara, waye kaza, waye kaza.
Na'am.
To, duka wannan da Larabci ake yi. Don haka da Alƙur'ani ya tashi sai ya zo da salon da zai ƙalubalanci duniyar Larabawa baki ɗaya, wanda in baka kai matuƙa a wajen iya Larabci ba za ka fahimci Larabcin ba.
Gaskiya ne.
Yasa Allah ya sauko da manzon Allah sallama Alƙur'anin, ya sa hatta waɗanda suke ƙololuwa a wajen fasahar Larabci kuma suka kai matuƙa wajen kafirci sun tabbatar da cewa Alƙur'ani ya gagara, ya zama gagara badau. Kamar yadda aka rawaito cewa ɗaya daga cikinsu yana cewa wallahi inna fihi la halawa, lalle a cikin Alƙur'anin akwai daɗi.
Na'am.
To, me yasa ya tabbatar da daɗin? Saboda ya bibiyi zance na Larabawa, ya san meye zancen Larabawa, ya tabbatar da kuma me Alƙur'ani. A da girmanka da matsayinka da darajarka shine ka iya zance da magana.
Kamar yadda ya tabbata a littattafan tarihi cewa an bibiyi waɗanda suka iya magana, an adana maganganunsu. Misali, Sahaban ibn Wa'il, wani daga cikin Larabawa ne na Yaman, wanda aka ce shine wanda ya fara cewa "amma ba'adu". To an taskace maganganunsa saboda ƙwarewarsa da iyawarsa. Laqad Arafa al-hayyu al-yamanuna annani idza qultu amma ba'du anni khatibuha. An ce tun a iya tarihin Larabawa, an ka ɗauke manzo sama, ba a san wanda ya kai shi ƙwarewa wajen iya zance ba. Wannan yasa aka bibiyi Larabawan da suka fi kowa iya waƙa, aka ɗauki mutum bakwai, a wata ruwayan mutum 10, aka rubuta waƙoƙinsu, aka rataye su a jikin Ka'aba, aka rubuta su kuma da ruwa na zinariya. Kowa aka ɗau waƙarsa zaɓaɓɓiya. Misali, Imrul Qais, aka ɗauki "Kifa nafki min zikira habibin wa manzilin bisiqitin liwa bayna dakhuli fa haumali fatudiha fal miqrati lam ya'fu rasmuha lima nasajatha min janubin wa sham'ali." Wannan ake ce mata mu'allaka, ma'ana waƙar da aka rubuta ta aka rataye ta a jikin Ka'aba saboda ƙwarewar da ke cikinta.
Haka.
A Tarafatu ibn al-Abd al-Bakari, wanda yake gaba ɗaya rayu shekara 24 a duniya tun kafin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan aka ba shi wasiƙa, aka ya zaci kyauta za a ba shi, ƙarshe aka kashe shi. To ya addabi duniya da bakinsa, wanda yana da wata waƙarsa da take azababbiyar waƙa saboda ƙwarewar da ke cikinta, aka rubuta ta da ruwan zinariya, aka rataye ta a jikin Ka'aba, wacce ita ma ana ce mata mu'allaka ta Tarafatu ibn al-Abd, wacce yake farawa da "Li khawlati atlalun bi burqati thahmadi taluhu kabaqil washmi fi zahiril yadi wuqufan biha sahbi alayya matiyahum yaquluna la tahlik asan wa tajalladi", sabanin ta Imrul Qais "wa tajammali". Sannan an yi Labid ibn Rabi'a, wanda shi ya riski musulunci, ya shekara 60 a musulunci kamar yadda aka faɗa. Kafin nan kuma ya daɗe a cikin jahiliya, wanda shi ma ya ƙware ya kai matuƙa, amma da musulunci ya zo sai ya daina waƙa.
La sarki.
Da haka an ce baiti ɗaya kawai aka rawaito ya yi, kuma ya yi alƙawarin cewa inda ya waƙa to sai ya yanta baiwa. Kawai baiti ɗaya aka rawaito ya yi cewa "Alhamdulillahi idh lam ya'tini ajali hatta tasaitu min al-islam sirbala". To shi Labid ibn Rabi'a, wanda yake da waƙa "Afatid diyaru mahalluha fa muqamuha biminan ta'abbada ghawluha farijamuha", wanda waƙa ce mai kyau matuƙa, kuma yana da waƙoƙi masu yawa. Manzala sallama ya taɓa jinjina wata waƙa sai yake cewa "Asdaqu kalimatin qalaha sha'ir kalimatu Labid", ce mafi gaskiyar kalmar da mawaƙi ya taɓa faɗa shine faɗin Labid ibn Rabi'a. Sai ya kawo baitin "Ala kullu shay'in ma khala Allah batilu".
Kullu.
To manzala sai ya tsaya a iyanan.
Gaskiya ne.
To kaga wato shi Labid ibn Rabi'a kenan. Sannan kuma an yi shi Amr ibn Kalthum at-Taghlibi, wanda shi ma yana da dogon tarihi na dalilin waƙarsa da abin da yasa ya yi ta, wanda "Ala hubbi bi sahniki fasbahina wala tubqi khumur al-andarina masha'sha'atan ka anna al-khussa fiha idha ma al-ma'u khalataha sakhina", har izuwa ƙarshe ne. To bayan shi kuma an yi Antarata ibn Shaddad, wanda ake cewa Antaru ɗan Shaddadu. Wani barde ne da aka yi shi ɗan ƙabilar Banu Abbas, wanda ya tashi shi ma ya cika duniya da waƙa, wadda waƙarsa asalinta shine "Hal gadara shu'ara'u min mutaraddamin am hal arabta dara ba'da tawahhumi", ce "Ya dara ablata bil jiwa'i ko bil jiwa'i takallimi wa'imi sabahan dara ablata waslami waslami". To shi ma waƙa duniyar Larabci ta karɓi waƙarsa, ta adana ta. To sai kuma aka zo kan Zuhair bin Abi Sulma, wanda yake wanda ya rayu a hannun Basham ibn Ghadir, wanda shi ma ƙwararre ne, masanin hikima, mawaƙi, wanda bai riski manzo Allah sama ba, amma 'ya'yansa sun riske shi, Ka'ab da Bujair, kuma sai 'yar uwarsa Khansa. Shi ma yana da waƙarsa "Amin ummi awfa dimnatul lam takallami bi hawmanatid darraj fal mutathallami", wanda ita mawaƙa ce doguwa, kowa ya santa, a ciki ya adana tarihin Larabawa. Kaga waɗannan guda bakwan, Imrul Qais da Tarafatu ibn al-Abd da Labid ibn Rabi'a da Amr ibn Kalsum da Zuhair ibn Abi Sulma da Antar ibn Shaddad.
Sai na bakwan su Harith ibn Hilliza al-Bakari, wanda shine azanatna bi bainiha asma'u rubba thawin yumallu minha thawa'u.
Na'am. Mm.
Su ne ake kiransu ashabul mu'allaqat, waƙoƙinsu ake kiransu al-muzahhabat, an sa musu ruwan zinariya an abin nan, kuma ana ce musu al-mutawwalat saboda tsayin su.
Mm. Haka.
To waɗannan Larabawa sun san waƙoƙin nan, sun gama tsinkewa da lamarin cewa babu wani abu na ƙwarewar Larabci da ya wuce wannan. In ka ƙara kaso za ka iya ƙara da mutum uku.
Haka.
Akwai Annabiga, akwai Ubaid ibn al-Abras, sa'an nan kuma akwai Al'asha.
Mm. Mm. Mm.
Shi A'sha shine mai waddi hurairata innar rakba murtahilun wa hal tutiqu wada'an ayyuha ar-rajulu.
Na'am.
Shi kuma wancan shine ya dara mayyata bil aliya'i fasanadi aqwa wa tala alaiha as-salif al-abadi.
Haka.
Wancan kuma shine wancan, kowa dai da tasa.
Kowanne da tashi.
Yawwa.
Mm.
To wa'annan su ne suka fitini Larabawa, wanda hatta kai idan ɗaya daga cikinsu ya buɗe baki ya yabi ƙasashen mutum, misali Almuhallak, wani talaka ne da aka yi shi wanda ba shi da komai sai taguwarsa ɗaya, ga 'ya'yansa duk sun isa aure kuma ba wanda zai aure su, saboda ba ma wanda zai aure su saboda ai alfaharin da ake kenan.
Taimaka mishi. Mm. Ba wanda zai aura kenan. Eh. Eh.
To har sai Allah ya kawo Aisha zai gifta ta inda suke. Shine sai mahaifiyarsa ta ce to ni ko da a shawara ta wannan taguwar taka guda ɗaya da ta rage da zai hana ka ba da ita kyauta ga Aisha? Ya ce to in na ba da ita kuma da me za mu ci gaba da rayuwa, ba mu da wani abu. Ya ce ka ba da ita dai, in yi maka waƙa, in har ya karɓi kyautar ka yi maka waƙa, ba ka san alherin da zai biyo baya ba.
Haka.
To ya ce sai ya yi shawara, har dai Aisha ya bar garin.
Mm.
Sai da Aisha ya yi nisa, sa'an nan ya sa aka haɗa giya, aka haɗa da taguwa, ije ikai masa. To a lokacin kuma shi Aisha abincinsa ya ƙare a can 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 a can dokar daji, ya zauna ya da zango da shi da abokanan tafiyarsa nudama ɗinsa masu wanda suke taya shi shan giya.
Mm.
Sai ga ɗan saƙo ya zo da tulun giya kuma ya zo da taguwa. Sai ya ce wannan fa, ya ce in ji Muhallak ne ya ce a kawo maka. Ya ce wa kuma Muhallak? Aka ce wani bawan Allah ne dai ya ce ka zo bai samu damar karrama ka ba sai da ka tafi. Sai ya ce gaskiya a mayan masa bana buƙata.
To fa.
Sai suka ce ai wallahi ba zai yiwu ba, ka taho da mu tafiya kana shayar da, ya ce yana shayar da su giya wacce take mara daɗi, kuma sannan ga kyauta ta samu abu kuma sannan ya ƙi, don haka su wallahi ba za su yadda ba. Aka buga aka buga, ƙarshe sai aka ce to shi kenan, tunda suna buƙata a ajiye, ka gaya masa na ga saƙo, shi ma ya jira saƙo. Sai da aka zo an taru a suƙu Ukaz, kawai ya fasa waƙa guda ɗaya akan wannan, kuma a waje ɗaya ambaci sunanta, wa ba ta'ala menene, wa ba ta'ala menene annada wal muhallaqu. Shikenan a lokacin shekara bata zagayo ba sai da aka zo aka aure 'ya'yansa, aka kawo masa kyaututtuka. To wannan sai Allah ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da Alƙur'ani, sai ya fitini tunaninsu, ya zo musu da kalmomin da tun da suke ba su taɓa ganin wani mawaƙi ya ma iya buga ƙirji ya jera su ya saƙa su irin saƙar da Ƙur'ani ya yi musu.
Gaskiya ne. Sallallahu. Mm. Allahu akbar.
Kalla idza dukkatil ardu dakkan dakka waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Ka faji dan Allah, dakkan dakka, saffan saffa, abasa wa tawalla.
Mm. Saffan saffan. Mm.
An fara maka da abin da ake kira bara'atul istihlal, wanda in ka san me adabi to ka san akwai inda ake yin bindigar zance wanda tashin farko sai a fara da wasu kalmomi wanda kai kanka sai sun nemi su tayan ma da hankali.
Mm.
Abasa ya murtuke fuska, wata walla ya juya baya, an ja a hul'a'aba, sai kuma a sauko a hankali. Saboda faɗa ake so a yi a cikin surar, ma'ana ana so a ja hankali, a yi rarauka, al'itab rarauka kenan.
Mm. Haka.
To sai aka fara da irin wannan.
Mm.
To in ka san adabi, in ka zo fahimtar wannan ayar za ka san cewa akwai abin da kira bara'atul istihlal, shine ƙwarewa wajen buɗe zance.
Haka.
Sa'annan kuma ba za ka fahimci hikimar Alƙur'ani ba sai ka fahimci adabi ta hanyar sauka daga dokin wata magana da hawa kan dokin wata magana ba tare da ka bar wata ɓaraka da wani ma mutum zai iya ganewa ba.
Gaskiya ne.
Da kuma shafe tsakanin abubuwa guda biyu masu alaƙa da juna ko abubuwa sama da biyu masu alaƙa da juna, a tsallake su a nufi wani abun wanda ya fi su mahimmanci, wanda ya fi abin da aka tsallake mahimmanci. Misali ka ɗau ƙissar Annabi Yusuf alaihi salam.
Wanda in baka iya adabi ba, ba za ka taɓa fahimtar ta irin fahimtar da ake so ka fahimta ka ji daɗi ba. Shi yasa malaman tafsiri in suka biyo suna jera maka bayanin, suna ciccika maka da abubuwan da aka shafe, sai ka ga da an ambaci abubuwan da aka shafe ma da labarin ba zai daɗi ba.
Gaskiya ne.
Sai ka ga kawai shafe ake. To wannan a adabi ake binciko irin wannan ƙwarewar da gwanintar. Sa'an nan a saki zance saboda hango wani abu mai matuƙar mahimmanci wanda balaga ta zance take hukunta shi, wannan adabi ake iya gane shi.
Haka.
Ko a shigo da wani abu guda ɗaya wanda kai mai hankali wanda yake ƙwararre a adabi kana ji ka san an saba haka dama a waƙa.
Gaskiya ne.
Misali, Ubangiji Subhanahu wata'ala ya baka labari a cikin Suratul Kahfi tsakanin Annabi Musa da Annabi Khidir. Da Annabi Musa ya gama wa Khidir tambayoyi, Khidir ya ce to a nan za mu rabu. Sai ce amma da sannu zan baka labarin abin da baka iya haƙuri akan har ka ga me zai faru a ƙarshe ba.
Haka.
To in ka kula da ya bashi labari ya ce amma jirgin ruwan nan kaza, amma yaron nan kaza, amma wannan katanga kaza.
Katanga.
Da ya gama sai ce kuma sai ƙara maimaita masa magana farko, sai ce wannan shine fassara a aikace ta abin da ka gaza haƙuri. Kaga a can da farko ya ce bari in baka labarin abin da ka gaza haƙuri. Nan kuma ya ce wannan shine fassara a aikace ta abin da ka gaza haƙuri.
Haka.
To amma ka duba, shin Ƙur'ani ya faɗe su iri ɗaya? Can ya ce sa'unabbi'uka bi ta'wili tastati' alaihi sabara.
Malam.
Can kuma a ƙarshe sai ce zalika ta'wilu ma lam tasti' alaihi sabara.
Zalika ta'wilu ma lam tasdi'. Haka.
Me yasa nan ya ce tastati'? Me yasa nan ya ce tasti'? Wannan mas'ala ce ta adabi.
Na'am.
Na'am, zaka iya ce min balaga ce, ziyadatul mabna tadullu ala ziyadatul ma'ana, amma duk wanda ya san abin da ake kira at-taswirul fanni al-balaghi na Alqur'ani, wanda asali inda ake zuwa a zakulo shi sai wanda ya koshi da adabi da balaga, sannan zai iya ma tantance irin wannan.
Haka.
Misali, da yake ba da maganar Yajuju wa Majuj, sai ce fa masta'u an yazharu wa mastata'u lahu.
Lahu.
Kaga a nan sai ya shafa ta'u din, can kuma ya faɗe ta.
Haka.
Amma in ka kula a kisar, a fassarar abin da ya sa Annabi Musa bai haƙuri ba, abin da Annabi Musa ya kasa jurewa, sai ya fara gabatar da malam tastati alaihi, sannan ya ce tasti alaihi. Nan kuma sai ya ce fa masda'u wa mastata'u.
Haka.
A nan aka gabatar da ta'un din, a can kuma aka gabatar da nan.
Haka. Na'am.
Sannan akwai wani lokaci da Alkur'ani zai watso maka abubuwa sai ya baka ka jera su, wanda lokacin da kake jera sun a lokacin ne zaka fahimci cewa lalle Allah Allah ne wajen zance.
Na'am.
Bari ba da misali takaitacce. Ubangiji Subhanahu wataala cikin Suratu Taha yana ba mu labarin Annabi Adam da aljanna. Sai manzon Allah, sai Ubangiji Subhanahu wataala yake ce mana, inna hadha aduwwun laka wa li zawjika fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa inna laka alla taju'a fiha wala ta'ara wa annaka la tadma'u fiha wala tadha.
La tadhma'u fiha wa la tadha.
Magana mai sauƙi ka fahimta da daɗi da rashin nauyi a baka, amma tsadarta ta fi ƙarfin wanda yake bai nisa a adabi ya gane mai ake nufi ba. Sai dai amma iya abin da zaka fahimta ka bauta wa Allah da shi zaka iya ganewa ko ba adabin.
Ƙwarai kuwa, shi ko wancan abu mai zurfi masana waɗanda suka ginu a ciki su suna wato gano shi.
Yawwa, wanda galibi kuma su suke haskawa mutane hanyoyin imani, kuma wanda shine za ka ga mutum yana karatun.
Wannan haka yake sosai. Tunda ko babun ijazi na abun nan sai kaga ana samun shiryuwa da abun da yake wanda ƙwararre ya gano shi.
Alhamdulillah,
In kai ba za ka iya ba, to wanda ka tabbatar ya fi ka misali shi ya gano kuma ya kasa kawo abin da ya fi wannan misali.
alhamdulillah.
Na'am.
To yanzu misali Allah ya ce wannan maƙiyinka ne, yake ga Annabi Adam, shedan ya ce wannan da kake gani aduwwun laka, maƙiyinka ne.
Haka.
Kaga ba a ce aduwuka ba, sai a ƙara lamun saboda abin da ake kira tadmin.
Haka.
Wanda ke nufi da tadmin shine kalmar adawa din a cikin ma'anarta an soka mata wato wani aikin wanda yana ɗaya daga cikin sha'ani na shaidan, wanda shi wannan aikin da bai bayyana ba sai harafin da idan dai har akwai aikin akwai wannan harafin, ita ce lamun, sai ya zo a madadinsa don ka gane cewa akwai wani abu. Misali za a cewa inna hadha aduwuka.
Na'am.
Wa aduwwu zawjika, amma saboda balaga ta Qur'ani sai aka ce aduwwun laka, wannan maƙiyi ne mai kitsa maka hanyoyin mugunta, kuma maƙiyin matarka ne mai shagalar da ita don ta ruɗe ka.
Haka.
Sai Allah ce to fala yukhrijannakuma min aljannati, kada ya amfani da dabarunsa ya fitar da ku daga aljanna. Fatashqa, in aka fita cikin aljannan nan kai zaka fi shan wahala fiye da matarka. Amma dai dukkan ku za ku sha wahala. Idza shaqaita to faqad shaqat ko shaqiyat.
Na'am.
Domin lakal izzu in maulaka azza wa in yahun fa anta lada buhbuhatil huni ka'inu.
Gaskiya ne. Na'am.
Sai ya ce to inna laka alla taju'a fiha, in dai kana cikin aljanna ba jin yunwa a cikinta, ba jin yunwa, wala ta'ara, kuma ba za ka taɓa zama ba kaya ba, wa annaka la tazma'u fiha, kuma ba za ka taɓa jin kishirwa ba, wala tadha, kuma ba ka taɓa jin zafin rana ba.
Haka.
Nan ni'ima nawa aka faɗa ana?
Gaskiya ne, ni'imomi wajen guda huɗu.
Allah ta ju'a fiha wala ta'ara, ba yunwa ba tsaraici, la tazma'u ba kishirwa, wala tadha kuma babu jin zafin rana.
Haka. Haka.
To a nan asali yunwa da me aka fi haɗa ta? Da kishi.
Kishi ko? Haka.
Tsaraici da me aka fi haɗa shi?
Da wadatuwa kenan ta kaya.
Da jin zafin rana.
Na'am, haka.
Su suke da alaƙa. To amma nan sai aka raba, sai aka haɗa tsakanin yunwa da tsaraici, sai aka haɗa tsakanin kishi da jin zafin rana.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To yawanci wanda yake jin yunwa baya sanin cewa yana da akwai tsaraici a tare da shi, tunda lokacin da duka yawa na ka ake karewa.
Gaskiya ne.
To in ka koma cikin adabi, akwai lokacin da Mutanabbi Abu Tayyib ya zo gaban Saifud Daula yana ziga shi, ya ce waƙafta wa ma fil mauti shakkun liwaqifin ka annaka fi jafnin rada wa huwa na'imu tamurru bika al-abtalu kalma hazimatan wa wajhuka waddahun wa thagruka basimu.
Liwaƙifi. Huwa na'imu.
Yace waqafta, ka tsaya ya kai wannan gwarzo, wa ma fil mauti shakkun liwaqifin, a inda duk wanda ya tsaya to ba shakka sai ya mutu.
Gaskiya ne.
Amma kai da yake gwarzo ne gashi ka tsaya, ka annaka fi jafanin rada, sai na ga kamar ka tsaya ne a ido da makyaftai na mutuwa, wa huwa na'imu, tana bacci.
Saboda tsabar gwarzantaka.
Eh, ita mutuwar ta yi bacci ma kawai kai ka da ka fahimci ta yi bacci ka zo ka tsaya.
Ta rabu da shi.
Ya ce kuma tamurru bikal abtalu kalma, ga sadaukai suna giftawa ta gaban ka duk sun ji ciwo.
Na'am. Gaskiya ne.
Hazimatan, an yaƙi an cinye su, wa wajhuka waddahun, amma kai kuma gashi fuskar ka a sake, wa thagharuka basimu, gashi hushiryarka tana ta bulbular da murmushi.
Masha Allah.
Wannan abu sai ya ƙayatar da al'umma, amma sai Mutanabbi ya ɓata rai, sai ya ce to ai kayi shirme. Ya ce shirman me nai? Ya ce ai ba yabo na kai ba, kushe ni kai. Ka ce min na tsaya a inda kowa in ya tsaya sai ya mutu, ka annaka fi jafanin rada wa huwa na'imu, ashe ni matsoraci ne ma, sai mutuwa tana bacci nake iya tsayawa kenan.
To fa.
Kuma can ka ce tamurru bikal abtalu kalma hazimatan, ga jarumai sun huce a gabana kuma duka sun ji ciwo, ni kuma waje ka waddahun, ga fuskata ina, ashe ni ban je inda ake yaƙin ba ne shi yasa.
Ƙwarai kuwa, an riga an gama.
Sai ce da ma dai cewa kai waƙafta wa ma fil mauti shakkun liwaqifin, ka tsaya inda duk wanda ya tsaya sai ya mutu, sai kuma ka ce wajhuka waddahun, fuskar ka a sake, to kowa ya san ba tsoro nake ji ba. Sai ka ɗauko wancan ɗan godin ka haɗa shi da nan.
Gaskiya ne.
Nan kuma da ka ce tamurru bikal abtalu kalma hazimatan, to sai ka nuna ni ma na je wajen mutuwar, ka annaka fi jafana rada, ma'ana ka ɗauko wannan baitin ka haɗa shi da ɗan wancan, ka ɗauko wannan ka haɗa shi da ɗan wannan.
Gaskiya ne.
Ya Mutanabbi ya ce masa a'a, ai ba haka ake ba, in na maka haka ai ba ka fahimci ni'imomin da kake da su ba, mutane ma ba za su gane ka ba.
Gaskiya ne.
Sai ce baka ga Imrul Qais ba? Sai ya koma cikin kali na biyu na Imrul Qais, ala'im sabahan ayyuha talalul bali wa hal ya'iman man kana fil asr al khali. Sai ya ɗauko wasu baituka guda huɗu, ya ce Imrul Qais ne yake faɗan irin ƙarfinsa a da da kuma yadda rayuwa ta mai da shi. Sai yake cewa ka anni lam arkab jawadan li lazzatin wa lam atabattan ka'iban zata khalkhali wa lam asba'i ziqqar rawiyya wa lam aqul li khayli kurri karratan ba'da ijfali.
Da kyau.
Can ƙarshe ƙarshe.
Na'am.
Yace ka anni lam arkab jawadan li lazzatin, ya ce kamar ba ni ne Imrul Qais ba a da da nake hawa in garman doki, In gwangwaje in ji daɗi. Walam atabattan ka'iban zata khalkhali. Yace kaman ba ni ne nake cikantar budurwa, mana ya sa ta a cikinta ba, ya rungume ta, za ta ka'iban wacce take ma'abociyar budurci, wacce budurcinta ya kai budurci.
Haka. Na'am.
Eh, za ta khalkhali, ga ta ta sa munduwa a hannunta yana kacau kacau a warwaro.
Na'am.
Yace kaman ba ni ne nake haka ba a da.
Na'am.
Walam asba izziqar rawi, ya ce kaman ba ni ne nake ɗaukar tulun giya in tsotsa in sha in sha ba. Walam aqul li khayli yakun rikarratan ba'da ijfali, kaman ba ni ne na hau kan ingarman doki na nake cewa kai musu ɗauki bayan ka yi sassarfa ka sake yi ba. Anan ya faɗi abubuwa huɗu.
Haka.
Hawa doki, lam arkab jawadan liladhatin. Na biyu, cikantar budurwa da rungume ta da sata a ciki.
Haka.
Kaga wani abu ne guda biyu.
Gaskiya ne.
Duk wanda yake matashi mai ƙarancin shekaru zai iya yi. Sannan sai shan giya, sai hawa doki. To amma sai ya haɗa tsakanin hawa doki da kuma cikantar budurwa.
Haka.
Wanda yawanci kuma wanda yake hawa doki na sauransa yana da wata budurwa.
Haka.
Sai kuma haɗa shan giya da kuma sukuwa. Kaga sai Mutanabbi ya ce to ai da yadda kake yi ake yi, da yadda ka ce ake yi, to da sai ya haɗa tsakanin shan giya da kuma wasa da mace. Tunda dama duk waje ɗaya ne.
Haka. Haka.
Sukuwa da hawa doki dama da abu ɗaya ne. Ya ce to amma in ya faɗa maka haka, duk wanda ya ce maka ya hau doki to za ka ce ya yi sukuwa a zuciyarka.
Haka.
Duk wanda ya ce maka ya je gidan giya da rawa to za ka ce akwai mata a wurin.
Gaskiya ne.
To don haka sai kawo maka hawa doki, to tunanin ni'ima ɗaya za ka yi. Sai kawo maka wani abu wanda ba shi da alaƙa da shi, to yanzu za ka ƙirga su biyu.
Haka.
Sai kawo maka shan giya, za ka ce a to ashe ɗazu ban sa da ita ba, sai ka ƙara ƙirga ta.
Mm.
Sai kuma ya kawo maka sukuwa, sai ka ce a ɗazu ma ashe ban sa da ita ba, sai ka ƙara sa da ita. Ya ce to don haka ni ma shi yasa na yi maka haka. Kuma tuntuni Allah ya yi haka a Ƙur'ani. Da ya tashi, tunda da an ce mutum ya ci abinci za ka ce da ya gama ya sha ruwa.
Haka.
Yawanci ma har ba mutane ba su cika ganin shan ruwa ni'ima ba ce. Kawai ganin suke dole in ka ci abinci ka sha ruwa. Da yawa akwai wanda zai ci abinci ya rasa ruwan kuma ya mutu saboda rashin ruwa.
Gaskiya ne, tunda abinci shi karan kanshi babu ruwa, nishaɗi da abun nan karsashi bai samuwa.
Yawwa, to ni'imar ruwa daban, ni'imar abinci daban. Sai aka ce la taju'a fiha, to ka san cewa yunwa wani abu ne.
Wannan haka yake.
To in kana aljanna ba yunwa.
Ƙwarai. Haka.
To wani zai ce to in ba yunwa kuma dole ya zan ba kishirwa. Akwai inda ba yunwa amma kuma da kishirwa.
Mm. Haka yake.
Wanda za a baka abinci a hana ka ruwa, a baka dambu ma ka ci ka shaƙe.
Mm. Gaskiya ne.
Sannan wala ta'ara, tufafi abu ne mai matuƙar muhimmanci. Ya zama wajibi mutum in zai tunanin abin da zai ci to ya tunanin abin da zai sa. Shi yasa ya tabbata a cikin hadisin da Imam Abu Dawud ya rawaito bi isnadin hasan, wanda Imam al-Bukhari ya rawaito shi ta'liqan daga Muawiya ibn al-Qushairi, Bahaz ibn Hakim an abihi an jaddihi, cewa manzo Allah sama an zo an tambaye shi cewa ma haqqu imra'ati ahadina alai, ɗayan mu idan yana da mata me haƙƙin matarsa a kansa?
Na'am. Mm. Eh. Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce an tut'imaha idza ta'imta wa an taksuha idza iktasaita.
Haka.
In dai zaka ci to daga an yi maganar sutura sai kuma zo a yi maganar tufafi.
Gaskiya ne.
Wala tadribul wajha wala tuqabbih wala tahjur illa fil bayt.
Ma'ana dai wannan a taƙaice kaman alaƙa ne har ila yau tsakanin wato sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kuma abin da ya shafi adabi.
To yauwa za mu iya ƙirga shi a nan ma.
Gaskiya ne sosai, za a iya sa shi duk da wancan dogon bayani da aka yi yana da alaƙa tsakanin adabi da Alƙur'ani mai girma.
Na.
To gashi an fara nuna min alamar cewa lokaci da za mu tafi hutu na rabin lokaci yayi. So kuma akwai bayanai masu yawan gaske wanda ina tunani ƙila lokacin ba lallai ya ishe mu ba. To amma dai na san idan Allah ya sa mun dawo, malam zai yi ƙoƙari a haɗe su, a dunƙule su, a fitar da abubuwan da yake wato an fi buƙatar su, duk da duk gabaki ɗaya ana buƙatar su insha Allah. To masu kallo da sauraron wannan tasha ta Wisal Hausa, ina fata ba ku yi nisa da akwatunan tebin ku ba. Za mu dawo bayan wannan ɗan gajeren hutu in Allah yarda domin mu ƙara wato saurara daga malam abin da ya shafi alaƙa tsakanin adabi da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kuma sauran ilimomi na shari'a, da yake kuma daga nan za mu kai ƙarshe in Allah yarda na abubuwan da muke tattaunawa. Sai a ɗan dakace mu kaɗan.